Assalamu alaikum masoya shirin mai suna Find Your Match. Yau ba Find Your Match muka zo ba, mun zo rematch. In aka ce rematch, wanda aka yi Find Your Match da su ba su yi matching ba, muna sake dawowa da su mu gani abin zai match ko ba zai match ba. Don haka ku biyo mu domin ku ga wanda muka dawo muku da shi. Na baku lafiya.
Assalamu alaikum, Hajiya.
Alaikum salam.
To, gashi Allah ya haɗa mu a table ɗaya. Baki san ni ba, ban san ki ba.
Eh.
Yana da kyau mu san juna. Ya sunan Hajiyar tamu?
So sunana Jamila Lawal Sanda.
Okay.
Kai fa?
Ni sunana Abubakar Umar Ɗanrimi.
Okay.
To Hajiya, ni already an taɓa mani match. Wancan karan? Ko in ce wancan yin da aka yi. Ba mu match ba. An haɗa ni da wata kaza. An gane? Kin san duk kaza na son tsaba.
Na gane. Sosai ka.
To Allah sa ki ma baki ɗaya daga cikin irin kajin da suke mugun son tsaba. Kin san tsaba in ta yawa kashe mutum take. Kin taɓa ganin shirin? Kin taɓa?
Eh.
To ya kika ga shirin?
Ai.
Irin like ya kika ga shirin ya kasance tsakanin ni da ita?
Kamar ba ku ji ta ba kenan zan ce komai.
Irin ni da ita. Ai kin ga in dai kin kalla, kin ga yadda abin ya kasance. Yanda muka fafata ni da ita, ta ɗan bani kashi, kin gane? Amma da haka na shanye. Kin san namiji da juriya.
Ko? A matan ma akwai juriya ai.
Kai da Allah.
Sosai.
To yanzu mu je straight point. Yanzu ina buƙatar in san bayani a kanki.
Kamar wani kala?
Irin sunanki, family background ɗinki da sauran abubuwa ne wanda ya kamata in sani kafin mu ci gaba da magana.
Na gane. So farko sunana Jamila Lawal Sanda. Haifaffiyar 'yar Katsina, na tashi a Katsina, na yi karatu a Katsina. So a Katsina dai na tashi zan ce.
Ok, a Katsina kika tashi. To amma irin yanayin ki sai na ga irin baki ɗan yi ruwan 'yan Katsina ba, ko in ce baki ruwan 'yan nan ba.
Eh, to, haka ne. Asalin mamana da babana ba 'yan nan ba ne ba, 'yan Nijar ne dukansu. So mu dai aka haifa a nan.
Ki ce da ke ba 'yan nan ba ce.
To ba 'yan nan ba ce.
Ok. To like irin business ne ya kawo babanku nan koko?
Eh, business ya maido shi nan.
Yanzu dai kun dawo nan dindindin, akwai magana koma koko babu?
A babu. Sai dai in mun tashi muna zuwa mu gani sai mu dawo.
Ok. So kika ce sunanki?
Jamila.
Yawwa, Hajiya Jamila. Ah, ta iya ɗaura zani ko? To me matakin karatunki?
So for now ina level 1.
Level 1. Ah, wannan wace makaranta?
Omiyo.
Nan Omiyok.
Katsina.
Kin daɗe da shiga koko dai?
A'a.
Ok, baki daɗe ba? Gaskiya ne. To akwai wani abu da kike buƙata ki sani game da ni koko dai?
Eh. Akwai. Na farko, me sana'anka?
Mhm. To, sana'a ta dai wadda na fi so ita ce sayar da kwamfutoci da kuma gyara.
Kana siyarwa kana gyara.
Yawwa, sai kuma ɗan side business ɗina da nake ɗan yi.
Kamar me?
Eh, an dai kin ga wancan shirin. Ni agent ne na sayar da motoci kuma ba zan fasa ba, ina cikin wa gwagwarmaya.
To Allah ya taimaka.
Then da sauransu dai. Akwai abubuwa petty-petty wanda dai za ka ɗan yi, inda za su kawo maka kuɗi za ka iya Yawwa.
Kuɗi za ka yi sosai.
So, banda wannan sai me kike so ki sani game da ni?
Yanzu a ina ka tsaya da karatu?
So, na yi ICT diploma. A nan na yi gama karatuna.
Masha Allah. So yanzu banda business, Kaga shi business abu ne na daban.
Eh.
Kana aiki irin wani wuri haka?
Eh to, ina, kin ga yanzu misali, like ina yin content creation irin, kin gane? Kuma ina irin da zan ce maki marubuci, zan ce maki ko mai rubuta dai labari. Ina rubuta labari.
Eh, labari wani kalan labari?
Irin labari irin fim ko comedy, irin dai abubuwan nan.
Na gane.
Entertainment da sauransu da irin, kin gane? Duk irin ina da interest kan irin abubuwan nan.
To masha Allah. Yanzu to me babban burinka a rayuwanka?
So ni yanzu babban buri na a rayuwa in samu mata irin wacce nake so. Duk da dai ban sani ba kin zama full kan irin abubuwan da nake so. Saboda abubuwan da nake so fa, irin samun irin abun akwai wahala.
Kamar me da me kenan kake so?
To na ɗaya dai, ban san ƙarya. Ban san mace mai ƙarya. Show off. Kin gane?
Na gane.
Ina son mace mai tarbiyya. Wadda in na ce eh, to eh ɗin nan.
In ka ce a'a.
Yauwa. Uwa uba kuma ta iya girki. To ni fa in aka yi min wa'annan an kashe ni. Kin fahimta?
Na fahimta.
Sannan mai haƙuri. Da alamun ki dai kamar kina da haƙuri. To ban sani ba ko sauran wa'anda na lissafo.
Ko akwai su?
Yauwa. Akwai?
Akwai.
Kin tabbata?
Sosai.
Ok. To Hajiya Jamila, me burinki a rayuwa yanzu ke a matakin kina level 1, kina karatu? Shin irin me burinki?
So burina yanzu, ina so in zama babbar 'yar kasuwa.
Gaskiya ne.
Ina son business sosai.
Ok. To kina so ki yi business? Like misali, ki yi haƙuri. Irin like kin ce aiki ya kawo babanku nan. Shin business yake ko aikin gwamnati yake?
Business yake.
Ok, gado kike so ki yi? Eh?
Eh.
Yana da kyau. To wane irin business ke son yi?
So business, ka san business kala kala ne. Business.
Ko ba ki da plan akan business? Ba ki da wani plan irin na business?
No, ina da komai, ka san yana so a.
Ok. Yanzu a matsayin ki wadda kina karatu, kina level 1, wannan tunanin na san ba lallai ya zo miki a kai ba na business. Yanzu a ban maganar business.
Okay.
Yanzu ke a matsayin ki na wadda ke level 1, akwai aure cikin magana ki ko dai sai kin gama karatu ko dai ba shine nake so in sani.
So ka san shi aure lokaci ne.
Tabbas.
The time ɗin da Allah ya kawo shi, ko kana karatu ko baka karatu, za ka iya kai aure.
Ok, yanzu dai kina nufin ko da kina karatu, in auren ya zo zaki In ma kika yi ta tafiya kika yi ta kika gama, maybe na san in kika gama karatun ki kila za ki ƙara dasa wa daga inda kika tsaya.
Eh.
Ko dai daga da kin gama kin haɗa ba za ki ƙara wani karatun ba?
Gaskiya fa.
Sai me? Aure? Ba za ki ƙara matsawa ba daga nan? Gaskiya ne. To Allah ya taimaka.
To amin amin.
Akwai wata tambaya da ke so ki mun?
Ai babu ko.
Babu, kin tabbata?
Insha Allah.
Mm-mm. In akwai ki faɗa.
Babu.
Ok. To, Allah sa a tambayoyin da ne maki baki ɗaya komai lahiya lau. To ba damuwa, tunda ba mai tambayoyi tsakaninmu yanzu mun gama sai mu kira host mu ji yana. Amma sorry, like kin san genotype ɗinki? Ki sani ba? Garin ya?
Haka nan.
Yana ce makarantu sometime ana irin abubuwan nan. Ya kamata a ce kin san genotype ɗinki. Haka za ki ta rayuwa ba ki san genotype ɗinki ba. Shekaran ki nawa?
Banda dariya.
Oh, me zai sa in yi dariya? Shekaru.
Eh, banda dariya.
18.
Hmm? Yanzu kika shiga koko ita zaki?
Zan fita 18 ɗin.
Za ki je 19? Amma wallahi kallon da nake miki irin 27.
27.
Ah. Ba ki kai ba?
Ba kai ba kam.
Gaskiya kina da jikin girma to. Wannan in kika kai to irin shekaru na kenan. Yake buge ni ma.
Ah.
Eh? Eh mana.
A'a.
Koko daga nan haka kin rage, kin gama girma.
Ina gama.
Yanzu to yana da kyau ki san genotype ɗinki.
So insha Allah.
To ni dai AA ne.
AA. To shikenan.
Ko ma da muke ka zo daidai nake da ki.
To shikenan.
To yanzu tunda babu wani tambayoyi, muna ga sai mu kira host mu ji ya abin zai kasance.
Assalamu alaikum wa So ga Hajiya Jamila ba, ko kuma ko ina an ce ladies first, bari mu fara tambayar ta in ji abin yayi match ko bai match ba.
Wa alaikum salam.
So Malama Jamila, a tattauna da kai tsakanin ke da Abubakar. Abin yayi
Yanzu dai kafin ta baka ansa, bari in ɗan yi sabin ɗin ta ɗan jika makoshinta ne inda za ta ji daɗin baka ansa.
Wannan mai yaudara ba ce ba?
A ni ta ne yaudara.
A tsaya na ga yana so ya ƙara cusa maki soyayya ne.
A Kyautatawa ce.
Anya ne?
Kyauta Allah kyautatawa ce.
Bari tsaya kalli wannan
Allah kyautatawa ce.
Gaskiya ne.
Malam Musa kenan.
In ci gaba da mata tambayoyi ko in jira sai
A bari jira, me kake wannan?
Bari sai ka gama jika abu mata ce bai match ba.
A ba zai ake ba wani abu, kyautatawa ce.
Kuma sai ni da kai.
Eh? Gaskiya ne.
Gaskiya ne.
Kai dai ba ka sha ba.
To, kin gama jika makoshin?
Na gama.
Kin shirya? To tsakanin tattauna da kai da ke da Malam Abubakar, abin yayi match ko bai match ba?
Na shirya. Eh, so yayi match.
Ban ji ba?
Yayi match.
Me yasa kika ce abin yayi match?
Eh. Saboda irin duk abin da yake so ina da shi, shi ma abin da nake so yana da shi.
Bayan nan ba wani abu?
Eh, ba wani abu.
To bara mu ji ta bakin shi. So kai kuma mu ta ɓangaren ka.
To alhamdulillah. Akan abubuwan da na ɗan tambaye ta, ta ce min ba ta da matsala. In kuma ta tabbata ba ta da wannan matsalai, ni ba wani abu ne.
Kamar ta ɓangaren ka abin yayi match.
Ba wani abu ne.
To na ji abin yayi match. Akwai tambayoyin da nake so in maka. Yana ka yi dariya ko ka san tambayar da zan maka?
A ai na san halinka ne, mu dai zuwa.
Ka san nan rematch aka zo. Last time mun yi da kai abin bai yi match ba. Kuma ka san dalilin da ya sa abin bai yi match ba? Ko kun tuna maka?
A'a, me kai ka tuna me zai sa ba zan manta ba.
Ba ka san a tuna maka da magana?
To me zai sa ka tuna?
To yanzu ne na farko, ya magana account balance ɗin?
Account balance komi ya sai tun gaya ma gaskiya.
Ya cika yanzu?
Komi ya ta yana baka
So ban ga kana movement da wayanka ba. Ka canja waya ko yanzu iPhone 6 ɗin ce?
Ban gane iPhone 6 ba.
A'a to eh mana, ai mu sani mana. Tunda kin kalli bidiyon da ya last time? Wait, kin kalli bidiyon da ya last?
Na kalla.
Kin ga yadda ya waccan ɗin ta ce mai abubuwan da ta faɗa dalilanta? Ni ban ga wani laifinta ba.
Ai to yanzu tun da dai an riga waccan kaza ce.
Eh. Kuma dai mece ce, ni ban ga laifinta ba. Saboda ita mace ta san ra'ayin mijinta.
Kaza ce waccan. Ai tsaya ka ji.
Eh.
So kaka ga laifinta. Dan ta zo ta nuna tana son mai
Ok, ni kenan na laifi.
Ba laifi bane.
Ban ce kai ma ka yi laifi ba. Kana so ka ce kamar kai ta yi laifi. Ni
A ni ba ce ta laifi ba. Kawai na ce ma kaza ce aka haɗa da ita, ta ce tana buƙatar tsaba.
Kai kuma baka da tsaba.
Ba ban da tsaba ba, ina da daidai abin da ke gara. Ka gane? Kuma tsaba ta gaskiya aka yi ne. Kai ka san ai in ka kalli shirin, irin tsabar da take so ba ƙaramar tsaba ba ce.
Tun da dai abin ya riga ya match a nan, ba sai an tado wani sabon magana ba. Abin a yayi match ko?
Insha Allah.
Ke ma yayi match. To ina ga ai shikenan ko? So masu kallon mu, nan ne za mu kawo muku ƙarshen wannan shirin mai suna Rematch, inda muka kawo Abu I Love wanda account balance ɗin shi.
Ai me za ka shin
Wanda sun bidiyon shi ya yi trending sosai. So yau mun dawo da shi kuma Allah ya samu match ɗin shi, da haka Allah ya ba da zaman lafiya. Wannan shirin abu ne mai sauƙi, duk wanda ya yana da ra'ayi akan shi ya mana magana ta account na Instagram mai suna Musa Africa ko kuma TikTok ɗina mai suna Africa. Sannan ku ci gaba da bibiyan mu a sabon YouTube channel mai suna SBM Street Banter Studio. A gode.